A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ƙara jaddada ƙudurin gwamnatin Amurka na bunƙasa kasuwanci da saka jari tsakanin Najeriya da Amurka. Sannan za ku ji cewa masu ruwa da tsaki daga yankin arewacin Najeriya sun lashe takobin kawo ƙarshen matsalolin tsaro a yankin da ma ƙasar baki ɗaya. Bayan nan kuma muna tafa da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba da Sulamu Barma zai gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi cewa yankin Zirin Gaza zai iya shiga cikin wani mummunar bala'i yayin da ake ci gaba da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas babu ƙaƙƙautawa. Sannan dubban mutane da suke fama da tsananin ƙarancin abinci da ruwa suna fuskantar barazanar hatsarin yunwa mai tsanani. Akwai mutane sama da rabin miliyan a Zirin Gaza da ke fuskantar bala'in rashin abinci. Barazanar samun hatsarin yunwa na daɗa karuwa a duk wuni, kasancewar rikicin yana kawo tsaiko wajen kaiwa mabukata muhimman bukatun jin kai da zai iya ceto rai, a cewar Abir Etifa, babban jami'i mai hulɗa da jama'a kuma mai magana da yawun ƙungiyar WFP mai samar da abinci na duniya a yankin tsakiya da arewacin Afirka. Da yake yi wa manema labarai a Geneva bayani a jiya Talata daga Cairo, Ittifa ya ce WFP ta samo ton ɗin abinci 21,000 daga yankin, wanda zai wadatar da aƙalla mutum miliyan 2 da ke cikin Gaza tsawon wata guda. To sai dai matsalar ita ce duk abincin da suka samu yana kan iyakar ƙasar Masar, ba su iya sun shigo da shi cikin Gaza ba. Isra'ila ta faɗa a yau Laraba cewa dakarunta sun kai hare-haren sama da ƙasa, wato sama da ƙasa, a arewaci, tsakiya da kuma kudancin Gaza, yayin da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi akan irin mummunar barazanar da sakamakon yaƙin zai haifar ma fararen hula 'yan Filistino. Sannan kuma da batun ziyarar wani jakadan Amurka da ke shirin kaiwa yankin, wanda manufarsa zai ƙunshi tattaunawar yiwuwar tsagaita buɗe wuta na wucin gadi. Ayyukan sojin na Isra'ila sun hada da birnin Khan Yunis a kudancin Gaza, inda fada ya ci gaba da zafafa a 'yan makonnin bayan nan. Sannan Isra'ila ta ce ta yi wa yankin, wato ta kewaye yankin. Wata sanarwar sojojin Isra'ila ta yi wa mutanen da ke yankin arewacin Khan Yunis gargaɗi su fice. Sanarwar na baya-bayan nan, wato sanarwar na baya-bayan nan irin wannan na da Isra'ila ta yi hakan ne, wato ta yi hakan ne don kare fararen hula. To sai dai kuma yayin da yaƙin yake daɗa kutsawa can kudu, sannan kusan duk mazauna yankin sun gudu sun bar gidajensu, ana daɗa samun ƙarancin wuraren da fararen hula za su iya samun mafaka. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke bibiyar al'amuran jinƙai ya ce sanarwar ficewar ta shafi wani yanki da ke da yawan mazauna mutum 88,000, bayan wasu 425,000 da aka kiyasta cewa suna fakewa a makarantu da wasu wurare. Yankin da kaso 20 na sauran asibitoci da suke da aiki suke dan aiki a yankin Zirin Gaza suke, a cewar hukumar. Babbar asarar da Rasha ta yi a mamayarta na Ukraine na nufin cewa yanzu Moscow za ta fara mai da hankali a kan amfani da makamanta na kare dangi a filin daga, yayin da take daɗa ganin akwai buƙatar daƙile wani yunkuri da kuma yin nasara a kan NATO. Bisa bayanan wani sabon rahoto da cibiyar ƙasa da ƙasa na nazarin tsarin mulki, wato International Institute for Strategic Studies, IISS a taƙaice, ta fitar, wanda ya yi gargaɗin cewa ya zama wajibi ƙasashen yamma su yi tsaye akan wannan barazana na makamin ƙare dangi. A ranar 22 ga watan Fabrairun 2022, a sa'ad da tankokin Rasha na farko suka nufi kan iyakar Ukraine a farkon mamayarta a ƙasar, shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi wani jawabi da aka yada ta kafar talabijin, inda ya gargaɗi aka gani a faɗin duniya, inda ya ce za a fuskanci sakamakon da ba ku taɓa fuskanta ba a tarihi har idan aka yi yunkurin hana Rasha ɗaukan matakin da ta yi niyya. Barazanar da galibi ake ganin ya yi ta ne don bayyana ƙarfin ikon makaman Kremlin. Rahoton na IISS ya ce akwai fargabar cewa zafafa har-haren Rasha ne ya sa ƙasashen yamma suka gaggauta tallafawa Kyiv da makamai. Sai dai kuma a kimanin shekaru 2 yanzu.
Wani rahoton sirri da Amurka ta fitar a watan jiya ya kiyasta cewa Rasha ta yi asarar akalla dakarunta 315,000 a Ukraine tun farkon mamayarta. Tsaftataccen makamashin da ake samarwa daga sarrafa iska, hasken rana da nukiliya zai wadatar da bukatun ƙasashen duniya zuwa shekaru 3 nan gaba, a cewar cibiyar makamashi na duniya, wato International Energy Agency, IEA a taƙaice. Sannan ta kara da cewa ana samun raguwar fitar da gurbataccen iska a fannin makamashi biyo bayan ci gaban da aka samu. Kusan rabin al'ummar duniya za ta yi dogaro da wutar lantarkin da ake samar da shi ta tsabtataccen hanya nan gaba zuwa 2026, wanda ya ɗara alƙalman da aka samu da suka ɗan gaza kaso 40 cikin 100 a 2023. Ana sa ran cewa amfani da makamashi mai tsafta zai ɗara amfani da makamashin kwal zuwa 2025, alƙalman da ke nuni da sama da kaso 3 na yawan makamashin da ake samarwa bisa bayanan rahoton.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ƙara jaddada ƙudurin gwamnatin Amurka na bunƙasa kasuwanci da saka jari tsakanin Najeriya da Amurka. Blinken ya bayyana haka ne a ziyarar da ya kai Legas da ke zama cibiyar kasuwancin Najeriya. Daga Legas ga rahoton da wakilin Babangida Jibrin ya aiko mana.
Nigeria, as Africa's largest country, largest economy, largest democracy, is essential.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken kenan a lokacin da ya halarci wani taro da Bankin Raya Afirka ta shirya a birnin Lagos na samar da abinci da kuma tallafawa manoman nahiyar. Mr. Blinken ya jaddada kudurin gwamnatin Amurka kamar yadda ya jaddada bayanan da shugaban Amurka Joe Biden ya yi tun farko.
Where, as President Biden has said, Africa feeds itself, and actually more than itself.
Cewa kamata ya a ce nahiyar Afirka tana ciyar da kanta, ba ma ciyar da kan nata ba, ciyar da sauran ƙasashe na duniya.
A place where Africa feeds the world.
To koya 'yan Najeriya, musamman ma dai masana tattalin arziki, ke kallon wannan ziyara na bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da ma Afirka? Ga dai Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, masanin tattalin arziki da saka jari.
Shi wannan ziyaran da sakataren ƙasa na Amerika ya zo, watan Blinken, da ya kawo a Najeriya, wani daga cikin alfanun shi shine an daɗe ba a samu irin wannan ziyara daga wani babban jami'i na ƙasan Amerika ba. To kuma idan ka lura yanzu akwai rikita-rikita da kuma yaƙe-yaƙe a ɓangarori na duniya, musamman kaga yaƙin nan na Rasha da Ukraine ya canza salon hulɗar diplomasiya da wasu ƙasashe. So kaga Afirka yanzu ana ganin mahimmancin ta tunda babba ce, kuma a Afirka Najeriya ita babban ƙasa ne wadda take da kasuwanni, kamfanonin da suke da alaka da wannan ƙasashe da kuma su kamfanonin Najeriya za su yi amfani da wannan dama din su ga wasu irin bukatu ne na ƙasashen Amurka za su buƙata a yi hulɗar kasuwanci.
Har ila yau, sakataren harkokin wajen na Amurka Antony Blinken, kafin ya tashi zuwa ƙasar ta Angola, ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda kuma ya yi alkawarin cewa gwamnatin Amurka za ta baiwa ƙasashen yammacin Afirka karin kuɗi har dala miliyan 45 domin yaƙi da ayyuka irin na ta'addanci, kamar da tun farko gwamnatin Amurka ta yi alkawari na yaƙi da ayyukan ta'addanci a nahiyar. Tun da farko dai sakataren harkokin wajen na Amurka ya kaddamar da wata cibiya da ake kira American Corner a unguwar Lekki da ke birnin Lagos, wurin da za a samu muhawara da musayar ra'ayi tsakanin 'yan Najeriya da kuma Amurkawa domin bunƙasa zamantakewa da kuma ci gaba na tattalin arziki da kafa mulkin demokaradiyya, musamman ma dai a tsakanin matasa.
I'm here in Nigeria at President Biden's behest, and earlier this week we were in Cabo Verde, in Cote d'Ivoire, and we'll be going on to Angola because we share that conviction. Africa has shaped our past. It is shaping the present. It will shape our future.
Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibrin da wannan rahoton. A yayin da wasu masana tsaro ke matsa lamba ga gwamnatin tarayyar Najeriya akan ta ɗauki yaƙi da matsalolin tsaro, musamman arewacin ƙasar, da mahimmanci, masu ruwa da tsaki daga yankin da suka hada da gwamnonin arewa maso yamma da sarakunan gargajiya da dai sauransu sun lashe takobin kawo ƙarshen matsalolin tsaro a arewacin ƙasar da ma ƙasar baki ɗaya ta hanyar al'umma, tare da cewa haɗin gwiwa daga ɓangaren tarayya zuwa jiha shine mafita. Daga Abuja, wakiliyarmu Halima Abdulrauf ta aiko mana da wannan rahoton.
Matsalar tsaro na sha faɗa cewa ba ta mutum ɗaya ba ce, tun daga matakin ƙananan hukumomi har matakin jiha da na gwamnatin tarayya. Sannan dole waɗanga rukuni guda uku sai sun yi aiki tare, sai an haɗu ga baki ɗaya, sannan ake iya samun duk wata irin dama da ake a samu.
Karamin ministan tsaron Najeriya kenan, Malam Bello Matawalle, yana mai jaddada mahimmancin haɗa gwiwa wajen magance matsalolin tsaro a ƙasar. Alhaji Nastura Ashir Sharif shine shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wanda ya bayyana cewa.
A cikin manhajar nan mun kula da yadda za a amfani da al'umma gaba ɗaya da sarakuna da malaman addini da ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, masu sufuri da sauransu don tattara bayanai, da kuma ma yadda al'umma da kanta za ta taimaka wa al'ummar da aka kassara su. Misali, da ni da kai muna da ɗan rufin asirin mu, kowa zai kawo nasu irin gudunmawa a je ƙauyukan nan da abubuwan nan suka tarwatsa su a fara taimaka mutane, da kuma yadda za a fara gina zaman lafiya da sulhu a tsakanin al'ummomin da suka samu matsala a tsakanin su, wanda wannan namu ne mu muka ɗauki za mu yi wa'annan ayyuka, ba wai wanda gwamnati za su ɗauka ba. A tsarin da muka gama yanzu, gwamnati mun ware mata abubuwan da muke gani shawarar da za ta aiwatar a tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, mu kuma mun ɗauki gabarar ɗaukar na al'umma.
A wani ɓangare kuwa, gwamnan Dikko Radda na jihar Katsina, wanda shi ya fara kafa wata ƙungiyar tsaro na musamman don taimakawa asalin rundunonin tsaron Najeriya, ya ce.
To, alhamdulillah, gaskiya haɗin kan da muke gani musamman a mataki na gwamnoni na arewa maso yamma na ƙasar nan abu ne wanda ke ƙara ƙarfin gwiwar mu da muka shito da wannan tsari. Allah ya sani, tun da muka fara neman zaɓe muka fahimci cewa tsaron nan in ba shi ba abin da za mu iya yi. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga kuma cewa shi tsaron baka iya kawo ƙarshen shi sai kai amfani da mutanen da abin ya dama, domin kishin abin yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo nasarar shi, sannan kuma ba da shugabancin da ya kamata a yi.
Shi ma takwararsa na jihar Zamfara, Dauda Lawal, cewa ya yi.
In dai za mu yi abubuwa tsakani da Allah kan maganar tsaro, to sai an fitar da maganar siyasa. Abu ne wanda ya addabi kowa. Kamar yadda kullum nake magana cewa in bala'in nan ya taso, bai fa san ko kai dan PDP ne ko dan APC ko ma wanda baya siyasa. Saboda haka ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta tsakani da Allah, magana ce ta gaskiya, kuma dole mu gaya mu kanmu gaskiya. Kuma in har da gaske muke da yanda Allah ya ba mu shugabancin nan, to ya kamata mu fuskanci abubuwan nan, mu yi maganin su yanda ya kamata. Saboda haka dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu hannu don ci gaban jiha, ci gaban al'umma arewa da kuma Najeriya baki ɗaya.
Sanata Uba Sani shine gwamnan jihar Kaduna, wanda ya bayyana cewa.
Ba wata jiha kwaɗe za ta iya wannan yaƙin 'yan ta'adda ɗina idan ba an haɗa kai ba. Na biyu, an yi maganan tattalin arzikin al'ummar mu na arewa, wato talauci da rashin aikin yi, shi ma yana daga cikin makasudin abin da ke kawo matsaloli na rashin tsaro. Sannan kuma an yi maganan cewa yana da kyau a ce an duba dokoki waɗanda su ne jami'an tsaro suke amfani da shi. Alal misali, an yi maganan cewa yana da kyau a ce da an samu 'yan sanda na jiha, domin irin vigilant groups da suke jihohi, doka ya musu iyaka ga abin da za su iya yi, wato kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya.
A nasa jawabi, tsohon shugaban hukumar INEC, Farfesa Attahir Jega, ya ce.
Shawara ta gaskiya, duk wanda yake mai fada a ji ne a jiha ko a arewa baki ɗaya, kada bambancin siyasa ya zama matsala wurin haɗa kai domin a magance wannan matsala. Bayan an aje siyasa gefe ɗaya, to sai an samu haɗin kai da yarjejeniya da aiki tare tsakanin gwamnatoci na kowane fanni, daga na tarayya zuwa ga jihohi har ga ƙananan hukumomi.
Kazalika, mai martaba Sarkin Keffi, Alhaji Shehu Ya Musa na uku, ya bayyana cewa.
Abin da mu muke gani akan wannan, in gwamnati za su mayar mana da wayansu ikon mu, to insha Allah komin zai tafi yadda ya kamata, domin yawancin ikon da sarakuna suke da shi da an karɓe su.
Shi ma babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya ya ce.
Sunana General Christopher Gwabin Musa, ni ne Chief of Defense Staff, Armed Forces of Nigeria. To, kowa ya san cewa abubuwan da ke faruwa yana buƙatar dukkanmu mu haɗa hannu mu samu solution akan wannan abun da ke tafiya. Harkar rashin tsaro ba aikin 'yan sanda ba ne ko sojoji kaɗai, kowa na da aikin da shi ma ya kamata ya guduma cewa mu samu ci gaba. Yanda suka fara, kowa ya shiru, matsalan da aka samu ba ɗauki mataki lokacin ba, sai da aka bar abu yayin muni. To amma yanzu Allah na tare da mu, kuma kowa ya san cewa kowa ya kamata ya sa hannu tare mu samu ci gaba. Mu sojoji muna ƙoƙarin yanda ya kamata, kuma a gaskiya muke tsakaninmu da Allah. Mu da sauran 'yan tsaro za mu ci gaba da aikin da abin da muke buƙata mutane su taimake mu.
Uban ƙasa kuma tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya, Janar Abdulsalam Abubakar, ya yi fatan cewa a ƙarshen taron na CNG za a samu shawarwari ga gwamnati.
Kan aiwatar da mafita ga matsalolin tsaron Najeriya.
Na gode ma CNG da suka shirya wannan taro, kuma na yi murna da ganin gwamnonin Arewa kusan dukansu wa'inda wannan matsala ke kasansu sun zo halartar wannan taro. Ina fata a ƙarshen wannan taro za mu samu shawarwari wanda za a ba gwamnati yadda za mu samu mafita na wannan matsala da muke ciki. Kuma ina kiran jama'a su sani cewa tsaro fa ba aikin soja ne ko ɗan sanda ko dai masu rigan sarki ba. Kowannen mu, mace da namiji, yaro da babba, yana da taimako da zai iya yi a cikin wannan matsala da muke fama da shi. Don masu kawo mana wayannan fitina a cikin mu suke. Ya kuma kamata mu mu tashi tsaye mu ga mun yi maganin su, mun ba da shawarwari ga yadda za a ci gaba da wannan samu matsala.
Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar ta VOA Africa akan mita 102.5. Haka kuma a yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na.
To, kamar yadda wasu daga cikinku suka ji a makon da ya gabata, shirin na ci gaba da ji daga bakin Malam Alhat Sabi'u Muhammad, shugaban wata makaranta a Kaduna, wanne dagewarsa kan sana'o'in dogaro da kai da maganar neman ilimi suka bashi damar kaiwa matsayin da yake a halin yanzu, duk da kasancewarsa mai tawaya a dukkan kafafuwansa biyu. Za kuma mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Darakta Alhat ya ci gaba da bayani kan mahimmancin ilimin nakasassu, kamar yadda za a ji a ƙarshen tattaunawarsa da wakilin sashen Hausa Isa Lawal Ikara.
Gaba ɗaya in ka duba tarihin rayuwar karatunka da tasowarka, zuwan ka Zaria, dawowarka Badarawa, unguwar Sarki, da zuwa yanzu, menene ke zama maka ƙalubale ko damuwa na irin abubuwan da ka ci karo da su haka misali?
Kaga lokacin da nake primary school daga Badarawa, ina gidanmu yana bus stop, Badarawa bus stop. Akwai yar tafiya zuwa LEA Badarawa. Na gama LEA Badarawa, ba da keken guragu, da rarrafe nake zuwa. Ka san da can baya ɗan yi ƙarancin kujerun zama. Da ajin da nake, ƙarya ne a ce mu rasa kujerun zama, domin kafin kowa zo na gama lodo su, na gama tarawa a ajinmu.
Sai da Eh.
kujerun zama? Kwarai kuwa.
Da kai kake kai kujerun?
Da hannu ɗaya zan ɗaga ta. Kuma da Kwarai da gaske zan ɗaga ta da hannu ɗaya, kuma ina dafa da hannu ɗaya in kai ta cikin ajin mun aji.
kujerar zama ta ɗalibai?
Kafin ka ce an gama zuwa, ni na gama gyara, na gama kintsa ajin mu. Har an gano haka kuma an san da haka. An gane? To wani lokacin na kalubalen da nake so nuna maka a nan, wani lokacin aka dan samu tuntuɓe akan hanya, ko in taka kaya, ko in taka kusa, ko wani abu mai kama da haka. To wani lokacin sai yi kwana ɗaya, kwana biyu ma ban samu zuwa ba, saboda sai jinyan nan ta warke kafin abun nan. Haka na yi lokacin da sami SMC, da kafa nake tafiya.
Har lokacin ba keke?
Har lokacin ba keke.
To a lokacin ba su ne a kasuwa ko ba kuɗin saye ne?
To babu, zan iya cewa babu kuɗin sai, kuma babu ma irin su Malam Isiya a lokacin ana babu a wannan. Ina jin Kano kaɗai suke samun irin wannan abun a lokacin. Wani lokacin in gada ta lalace sai na yi kewaye daga Badara, sai na bi ta wata anguwa daban zagayo kafin dawo SMC. To ina ganin na fara samun keke ne bayan na gama secondary school babba. Shi ma gwamnati ce ta sa aka yi mu. Ban san wanda ya je shiga dai ya rubuce rubuce ne da kawai rana an turo mu, wani ya zo ce ni ne wani, ce eh ni ne. Aka ce to ga abin da ake buƙata, in zo gidan gwamnati lokaci kaza da kaza da kaza. Gashi da ko na zo sai na ga keke ne suka hada suka bani, shine na ci gaba da amfani da shi. To wani kalubalen na fuskanta na ɓangaren karatu, na NCE a nan Angon Sarki ne, ita ma Jama'atu College ta kasance. To muna da ɓangare na Arabic. A shekara ta biyu sai an tafi Maiduguri, Gamboru Ngala, nan ake zo ake wani course, dole ne kawai sai kaje. Haka na bi su muka tafi. To da na je can sati ɗaya, sati na biyu, ba karamar wahala na sha ba, saboda ɗakin kwananmu da gurin karatun akwai tazarar tafiya, sannan kuma su yanayin ƙasarsu duk rairayi ne kawai da abin nan. So ga zafi wani lokacin, ga zafin rana, ga rairayi, ga abin nan. So ba karamar wahala na sha ba na in tashi da safe in tafi ajin karatu, in an tashi kuma in dawo. Wani lokacin ma wani lecturer din ana cikin karatu zai iya cewa ku same ni a wuri kaza.
Haka za a ƙara ta fita ga baki ɗaya.
Ba a la'akari da kai ba.
Ba to kuma ba su da komai su ma, ko irin tanaji na aka sami irin haka a sa mutum keke ko wani abu mai kamar, duk babu wannan abubuwan. So amma dai.